أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a masu sauraron mu a wannan gidan nan mai albarka, wato Al'ijaba 11 TV. Muna yi maku barka da wannan lokaci, kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi. Muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin bukatu muna alkhairi, ya Allah Ubangiji ka biya mana dukkanin abin da ya fi ƙarfin mu, Allah ka iya mana, ya Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya dan girma Alqur'ani dan alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu sauraron mu, abin da muka zo maku da shi a wannan yammaci wato shine sirrin samun nasara akan dukkan wani addu'a da kuma wani aiki inda kake yi da yardan Allah. Saboda akwai waɗanda za su ce wai sun ɗauka wani sirri sun yi sun yi ba sa dacewa, kuma ga su wasu suna yi suna samu dace. Zai ya kasance ba ka da ijaba ne. In dai muddin babu sihiri a jikinka, in dai matsalan ijaba, samun ijaba, da Allah ka yi wannan addu'ar. Insha Allah idan ka yi wannan addu'ar, duk abin da ka faɗa na addu'a, duk abin da ka yi na addu'ar zai dinga, za ka dinga samun nasara, za ka dinga samun yadda kake so, addu'anka zai yi saurin karɓa da yardan Allah. Amma ba tare da ɓata lokaci ba, kafin mu je kin bayani yadda wannan sirri mai albarkan yake, in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan na mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryen ya dinga zo maku kai tsaye da muka saka, a yi mana liking, a yi mana share dan al'umma annabi da wasu amfana da wannan sirri mai albarka. Yadda ake yin wannan sirrin shine kamar haka. Ana rubuta Suratul Qari'a, wato Alqari'atu mal qari'a wa ma adraka mal qari'a yawma yakunu an-nasu kal farashil mabthuth, zuwa ƙarshen suran shine ake rubuta kafa 9, amma wake wake. Kai da ba ka da ijaba, kar ka rubuta da kanka, kar ka ce za ka rubuta da kanka. Ina fata an gane. Ka ba wani almajiri ya rubuta maka, amma kai da kake so amfani da shi da baka da ijaba, kar ka ce za ka yi wannan rubutun da kanka, ka ba wani almajiri ya rubuta maka kafa 9. Idan aka rubuta maka wannan rubutun kafa 9, sannan kamar yadda na faɗa, wake wake za a yi kafa 3 da dogo da wasali, kafa 3 ba dogo, kafa 3 ba wasali, kamar yadda ake yin rubutu, kuma kafa 3 ba dogo ba wasali. Ina fata an gane. Idan aka gama yi maka wannan rubutun, idan aka gama yi maka wannan rubutun, sai a wanke wannan rubutun a cikin wani gora ko irin na lita 2 haka. Ina fata an gane. Sannan idan aka gama aka wanke wannan rubutun, sai ka samu toka, tokan murhu, tokan murhu. Wannan tokan murhu ɗin nan sai ka tankaɗe shi. Ka tankaɗe shi wanda aka yi, kar ka ce za ka yi amfani da na gawayi. Ba wai tokan da aka yi girki da gawayi sai ka diba tokan, wanda aka yi girki da itace. Tokan da aka yi girki da itace, sai ka diba wannan tokan, sai ka tankaɗe shi. Idan ka tankaɗe shi, sai ka zuba shi a cikin wannan rubutun. Na'am. Idan ka zuba wannan tokan a cikin wannan rubutun, sai ka ajiye. Sai ka ringa amfani da shi da daddare kafin ka kwanta. Yadda za ka ringa amfani da shi da daddare kafin ka kwanta, sai ka diba wannan tokan, sai ka diba wannan rubutun kaɗan, sai ka wanke hannunka sau uku, sannan sai ka kurkura bakinka da shi, shi ma sau uku. Za ka wanke hannunka sau uku, sai ka yi kurkuran baki da shi sau uku, sai ka je ka kwanta. Kar ka ƙara yi wa wani magana sai da asuba. Idan ka tashi da asuba, sai ka je ka ƙara diba wannan, sai ka je ka ƙara diba wannan rubutun inda ka zuba toka a ciki, sai ka ƙara wanke hannu da shi sau uku, sannan sai ka ƙara kurkura baki da shi sau uku. Haka za ka ringa yin kullum har tsohon kwana 9. Na'am, kwana 9 za ka yi kana amfani da wannan rubutun. Sai ka zuba ruwan da ka san, ka wanke wannan rubutun da ruwan da ka ga zai ishe ka dai. Ina fata an gane. Na'am, idan ka gama, shikenan. Insha Allahu tabaraka wa ta'ala, duk addu'an da ka yi, abin da ka roka, sai ka ga kana samun ijaba a cikin sauri. Kuma haka ma ko lakunkuna ka taɓa, ka haɗa shi da hannunka, sai ka ga kana samun biyan buƙata a cikin da wuri da yardan Allah. Na'am, wannan sirrin yana da matuƙar tasiri sosai da yardan Allah. Allah Ubangiji ya sa mu dace.
Duk wanda yake fama da matsalan samun ijaba, dan Allah ka yi wannan sirrin. Duk abin da ka sa a gaba na aiki, kowane irin aiki ne, ko addu'a ne, ko na kunkuna ne, ko wani rubutu ne, ko sabulu ne, in dai ka yi shi da hannunka, insha Allah sai ka samu nasara da yardan Allah. Allah ban ya samu dace kuma ya ba mu sa'a da nasara. A nan muka kawo ƙarshen bayanin wannan sirri mai albarka. In dai akwai abin da baka gane ko baka fahimta ba game da wannan sirrin, zaka iya tuntuɓa mu a kan number wayar mu ko a tura mana sako a comment section ko a WhatsApp don neman ƙarin bayani. Kuma in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shirye mu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana share dan al'umma na bidiyo su amfana da wannan sirri mai albarka. Allah ban ya samu dace kuma ya ba mu sa'a da nasara dan alfarma sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa ashabihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.